من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه. فيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، والعياذ بالله. Yan uwa musulmai, al'umman Annabi Muhammad, masallata, dukkan godiya da gingina da yabo su tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda muke gode masa, muna neman gafaransa, muna yabonsa yau da kullum. Muna shaidawa shi kadai ne a cikin sarautansa, baya da abokin tarayya. Dama shi kadai ne, ba kowa. Cikin ganin damansa ne ya yi halitta, halittun kuma daban-daban, wasu ma ba su san akwai wasu ba. Da haka zai zo kuma ya saura shi kadai ba kowa. Haka ya sadar ma kansa cikin sarautansa da ganin damansa. Annabi Muhammad bawan Allah ne, fiyayyen halittan Allah ne. Annabi, tunda Allah ya halicce shi, ya ki wani ya gane Annabi sai shi Allah. Kowa dai ya ga Annabi ne, Annabi Muhammadu ne. Amma wane ne Annabi Muhammad? Wallahi shi Allah madaukakin sarki, sai Ubangijinsa. Wasu lamarin Annabi Muhammad, wani bi sai ya ce da sahabai, "Ana Muhammadu Rasulullah, ana bin Abdul Muttalib, ni ne Annabi Muhammadu fau." Wato kamar ya hango shakkan sahabai ga lamarinsa, ya ce musu, "Ni ne fa Annabi Muhammadu." Don me? Don su kara gane matsayinsa. Amma ina, sahabai biyu sun samu ganawa da Annabi. Akwai daya ana ce mai Abbad bin Bishir da dan'uwansa. Suna cikin ganawa da Annabi sai dare ya kwace. Saboda Annabi, in kana fira da masoyi, to baka son firan ya yanke. Ko mu ma floor members, wani dan alhajin da kake ganin shi yana dan sake maka kadan kadan, baka samun kusanci da shi. In an tambaye shi, "Eh, alhaji, alhaji yana nan, yana nan, alhaji na nan," kana nan tsoro tsoro. Ran da ka dan samu fira kusa da shi, ina gani kana son kowa ya ga kana fira da shi, baka son firan ya yanke. To ina ga Annabi Muhammad, ina ga Allah madaukakin sarki. Da Annabi Musa ya ga kaman Allah ba shi chance a dan yi fira, yana jin maganan Allah, da jin daɗi ya yi mai yawa, wai shi Allah bari in ganka mana.
Ga Annabi Musa, Allah bari ya ji daɗi. Annabi Muhammad, yani sahabai ga suna fira da Annabi. Dare ya ƙwace, Annabi ya sallame su, suka fito Madina tab ga duhu. Shi Abbad bin Bishir yana da dan sanda da suke tafiya, dan wannan sa kuma ya riƙa sandansa. Da Annabi ya rabu da su kura ya ce musu salamu alaikum. Nan take she sandan ya zama fitilla suna tafiya. Sun riƙa su biyun da su kuma gidansu daban-daban. A dan wan ya ga kaman a Abbad da sandan shi ya zama fitilla suna tafiya, amma bai ba su mamaki ba. Don sun sa tun da Annabi ya sallame su, a abin da ya fi hakan Allah na so ya wakana ya wakana. Shi yasa cikin tafiya sun kai da su yi mararraba, sai dan wannan kallon Abbad, to yanzu za ka wuce da fitilanka, ya za yi kenan? Abbad na ce mai salamu alaikum, shi kuma ya ce wa alaikum salam. Yana juyawa ce shi kuma sandan nasa ya kunna fitilla. Annabi Muhammad Muhammad, kowa da ya shiga gidan shi shi kenan sandan ya zama sandan shi. Sahabai kenan da suka yi jiki da Annabi, amma su kansu ma ba su ma gane wane ne Muhammadu ba sai Ubangijinsa. Allah ya idar da sira da aminci akan Annabi Muhammad. Da haka dan wana so daiwa muna gaya maka batun Annabi, yi ƙoƙari abin da ya karantar da kai da abin da ya nuna maka, wallahi ba daɗin kanka dan ka rungumi wannan kare ka, shi kadai zai baka mafita gobe alkiyama. Yan waye na al'umman Annabi Muhammad, zancenmu da ku yau game da batun mu'amalanmu ga iyayenmu. Mafi yawanci mu'amalanmu da iyayenmu wallahi bai da kyau. Kaman ba mu ne al'umman Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya hore mu da bin iyaye da bautansu da kula da hakkinsu yadda ya kamata. Amma ina, Allah madaukakin sarki yana da hakki akan bayi. Haka Allah ya ce bayi ma kuna da hakki a kaina. Ya tabbata hadisin Ma'az bin Jabal. Ma'az ya ce kuntu radifan Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala li atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibad ala Allah? Ma'az ya ce kultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya ce ina haye akan wato abin hawa, wani riwaya ya ce jaki, ina haye bayan Annabi, Annabi ya hau ya dora ni. To cikin tafiya Annabi na karantar da ni, ya ce Ma'az, ka san hakkin Allah kuwa akan bayi? Ka san kuma bayi kuma hakkinsu akan Allah? Ma'az ya ce kultu Allahu wa rasul, ya ce Allah da manzonsa su ne masana. Annabi ya ce mai, ya ce haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin da Allah ke da shi akan bayinsa shin su kadaita shi da bauta, kar su hada bautansa da komai. Duk bawan da ya kadaita Allah da bauta, kar ya hada shi da komai. To inji Annabi ce wa haqqul ibada ala Allah an la yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Bayin da kuma suke da hakki akan Allah shine duk wanda ya kadaita shi da bauta bai hada shi da komai ba, to hakkin wannan bawan kuma ne kar Allah ya yi masa azaba. Ma'az da ya ji daɗi ce ya Rasulullah, afala ubashshirun nas, afala ubashshirun nas, ya Rasul, shin kar in ba mutane sauran sahabai labarin ga mai farin ciki, kaman ba shi an gaji ma wasu ayyuka, a'a mu dai kadaita Allah. Annabi ce la tubashshiruhum fayattakilu, kar ka ba su labari su zo su takaita ayyukansu, ka ƙyale su, kar ka ba su labarin wanga farin ciki. Amma hakkin da Allah ke da shi akan bayi, kadaita shi kurum da bauta. Hakkin bayi kuma akan Allah, kar ya azabta mu matuka ba mu kadaita shi da bauta ba. To kaga hakkin Allah da yake mu kadaita shi da bauta, wani wuri ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya.
Wa bil walidaini ihsana. Allah Ubangijinka ya hukunta, ya pass judgment, ya aje law, kar ku yi bautan komi fasai shi kadai, ku kadaita shi. Bayan shi, wa bil walidaini ihsana, she ya hada iyaye a cikin bautansa. Shi ce bayan kun gama da bautansa, to iyaye ku kyautata musu, ku kyautata. Ya hada kyautata ma iyaye da biyayyansu da bautan shi Allah a cikin kaho daya, don ya nuna maka hakkin iyayen da yake kanmu. Dan uwana, wato mahaifinka, inda ka gane abin da ya sa mahaifinka yanzu ya balance, bai yi tafiya daidai, wallahi da ka tausaya mishi, saboda haifuwanka ne. Inda ka san abin da ya sa mahaifinka yau in ka ba shi painkiller ya sa baki, hannun shi na rawa, wallahi da ka tausaya mishi, saboda na da uwarka don haifi. Mahaifin karfin shi duka ya kare don sa kai yaro. Yau sakayyansu ba iyawa. Mafi yawanci mu'amalansu da babanninsu ko mahaifansu, wallahi akwai takaici. Kana da mota, babanka baka san inda yake sallan Juma'a ba. Balma motanka babanka bai taba zama ciki ba. Baka san inda baban ke sallan Juma'a ba. A'a, kai dai matanka, yaranka. Lafiyan baban ma baka sani ba. Nan gama Accra kenan, balantana kauye. Ubankan da ya haife ka, da Allah ya dora hakkin shi kan hakkinsa shi Allah. Amma ka doki motan ka tuka ka je wurin uban wani, wai kai da abokinka kun je ku gaida baban shi. Ba addu'an da zai maka albarka kaman addu'an ubanka, direct line. Babu. Yanzu haka wani ya doki motan shi, ya je yana lead wani, wai zai kai shi masallaci, amma baban shi ko moto bai hau ya je masallaci ba. Amma ya kai motan shi yana cikin wani convoy, wai ana lead wani za kai shi masallaci. In ka mutu, ka mutu banza. Wallahi in ka mutu, ka mutu banza. Da Allah yake ce maka ya umurce ka da abu uku: la taqul lahuma uffin wala wa qul lahuma qawlan. Mahaifanka, la taqul lahuma uff, kar ka bari a ga alaman hushi fuskanka, kuma fushin kai, domin masuwansu ya yawa, she kai fushi, fushin kai wo, amma Allah wai ka su ga alaman fushi fuskanka. Farko kenan. Wala tanharhuma, kar ka kuskura ka yi tsawa ko su ga alaman swaki ya fito bakinka. La haula wala quwwata illa billah. Babu. Yace wa qul lahuma qawlan karima, yi kokari duk zancenka ya zama na karamci. Kar ka kuskura ka shiga holin babanka, babanka na zaune kasa, kai kana cikin kujera 3 in 1. Kana, "Baba, me ka ce?" Wallahi ka gamu da Allah. Allah ce, "Wakhfid lahuma janaha zulli minar rahma." Kowa kake, ka sabtar da kanka. Ajiya tana zaune kan darduma, kai kana cikin kujera. Dan uwana, wane ne kai? Wane kai? A ita ba ta ce maka komai don ta haife ka. Baban bai ce maka komai domin yana darajanka as dansa. Amma Allah ya umurce ka da ladubba. Kada kuskura ka zauna kan kujera, ubanka zaune kasa. Ka sa zani mai sa ka ce wannan sofo ne. Dan uwana, kana da mota, ubanka bai zauna cikin motan ba, ina amfanin motanka? Kana kwana cikin AC, ubanka bai kwana cikin AC ba, ina amfanin haifuwanka? Balma ubanka na yin wata daya bai samu labarinka ba, amma bai damu ba, matuka ka dai. Wasu iyayen na samun labarin yaransu wurin abokan.
Wurin abokan, ya abokinka yana nan kuwa? To, ka gaishe min da shi. La ilaha illallah. Dan uwana, ka gama yawo. Ka gama yawo. Matuka kana da mota, babanka na Ablekuma, yana Nima Gutter, yana wani lungu, baka san inda yake ma. Kai dai naka dai ne dai, kai dai ka tashi dai, oh, malam, bismillah, ka ga yadda za ka kare. Ai hannun ubanka na rawa yanzu, jikin shi na makarkata saboda haifuwanka. Laifin shi da ya use domin ya satisfy ummanka. Ummanka ta san kamar shi namiji ne, kowane stamina, kowane Living Bitters ya sha saboda haifuwanka. Yau wato abin da za ka rama mishi kenan. Har ma in ka ga call ka ce, "Tsofon ga ya fai damuwa, tsofon ga ya fai damuwa." Dan uwana, naka na zuwa. Duk wanda ya yi wasa da iyaye, wallahi baka gamawa lafiya. Yi ƙoƙari danka kake da shin nan a gan shi cikin iyayenka. Babanninmu wasu na gudu suna bin turo-turo, amma yaran wasu sun park motocin daga Rawlings Park. La haula wala quwwata illa billah. Babanninmu wasu suke da jallin, amma yau ya sayi nama, ya tun sayi wato kafan rago guda biyu, zai kai gida ma iyalai shi. Baban shi da ke da shagon da yaron ya karɓi aikin yanzu, shi baban dai yana gida, shi dai ya dama da kunu ya sha shi haka nan kawai. Dan uwana, za ka gamu da Allah. Sahabi ya kawo karan ubansa wurin Annabi Muhammad. Wai uban na dan yi mai dauke-dauke. Uban ya tsufa, yana gida, yana neman wani abu, wani dan sobo. "Zo, zo, zo, duba nan, cire kuɗi, so mini sobo." Yaro ne zo, "Eh, baba, komi na gida, abinci na gida, kuma gida kuɗi na bai kai, yaya, kaza kaza." Ya yi sumbata har ya kai kara wurin Annabi. Annabi ya ce a je a kira uban. Uban za shi tunani da wasu, yaron ga yau abin ga ya kai ka je ka fallasa ni wurin Annabi Muhammad. Yana magana, tunani ma yake yi. Amma da yake karatu, malumma an kwalkwalo, an samu me yake tunanin, domin Annabi ya tambaye shi don Jibril ya sauko saboda girman wannan lamari. Yana kawo shi ya ce, "Gadautuka maulud muntuka tu'allu bima ajni alayka wa tanhalu. Iza laylatun daqatuka bisakami lam abit lisakmika illa sahiran atamalmalu." Yani maganganun da yake faɗi wannan, ya ce, "Yaron ga, ba kai ne kwanan ga mu muka haife ka, ina nan na kai kawo yadda za yi kai da ummanka ta sha ci abinci ka zama mutum. Har ma ya kai iza lailatun daqatuka bisakam, izan cikin dare zazzabi ya tashi maka, wato muna tsoro ba mu kwana, illa sahiran atamalmalu. Na tashi in kawo nan, in kawo nan, muna jijjike wato tawul, muna konin ka mu dan dai yanda za ka yi ka zama mutum. Wata rana mu kwana Children Hospital, wata rana a kai mu Korle Bu, wata rana a kai nan." Ga Shashi, Ibrahim Shashi yau kusan wata 2 yana sintirin Ridge da Korle Bu saboda dansa. Yana sintirin Ridge da Korle Bu. Yanzu da zai yi ya biya bilin ma, shi Allah. Sintirin Ridge da Korle Bu. To irin wan baban ya ce, muna nan da kai. Takhafu rida nafsun alayka wa innaha lana'lama anna tawakkul mu'ajjal. Ya ce rai mu na makarkata saboda kar ka zo ka mutu. Amma mun san kowane muka yi, in dai mutuwan za ka yi, za ka yi mutuwan ne, ba mai mu tare ka. Haka muke ciki wa don ka zama mutum. Yau yanzu da ka kai mutum da ya kamata mu ci amfanin ka, shine ka je ka sani wurin Annabi Muhammad. Baban haka yayi tunani. Amma kan ya kai wurin Annabi, Allah ya aiko da Jibril a tambaye baban yaya wani tunani ya zo kan shi kamin ya kai wurin Annabi. Baban ya kare Annabi, "Annabi, ga yaron ga gashi gashi. Cikin yaran ma shi ya gajiyar da mu komi. Gashi ga, to ƙarshe ma jallin ma nawa ne. Jallin nawa ne, amma da manyanci zo na saura gida, kana jujjuyawa. Shine idan na cire wani abu ka ce ina yi maka kaza." Wurin nan ne Annabi ya kama kwalan yaron, Ya sa hannun ubansa ya ce, "Anta wa maluka li abika," da kai da kudinka na ubanka ne. Da kai da kudinka na ubanka ne. Jama'a, hakkin darajar uba ya kai ba wanda ke turin uba cikin gado. Cikin gado ba wanda ya isa, bal uban yana zaune ma shi yakan ture kowa. Muna da gado, ana cin gado da farali, da asabi, da kuma farad wal asab ma'a. Menene farali? Percentage da Allah ya sassa shine faralin kenan. Allah ce, "Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahum walad." Wannan ayan ke somawa kenan. Kuna da rabi abin da matayenku ko kuwa abin da matayenku suka bari, inda ya kasance ba su da yara. Ka aure mace, kai da ita ba ku haifu ba, ita ma ba ta da yaro, ba ta taba haifuwa wani wuri ba. Ko da kai kana da yaro, amma ita ba ta taba haifuwa ba sam. To kaga kai kana da rabi. Iyayen da ubanta da uwanta suna nan, ba abin da ke ture su. Kaga izan mutum, mata ta mutu, izan na mace ta mutu, she ta bar miji, ta bar uba da uwa. To kaga mijin shi yana da rabi. Sa'an nan uwan tana da nata, Allah ce a bata. Sannan uban shi zai ce sauran. Da haka idan aka ce da Allah ya ba wato uba yana cin farali. Yanzu ka mutu ka bar yaro da ubanka, yaron nan yana da gadon, uba na da 1 bisa 6. Uba na da ɗaya, da kasa kominka shida, a doki ɗaya a ba ubanka, sannan sauran diyankan nan namijin shi ya ƙwace. Shi ya ƙwace. Batun kana da yan'uwa ko menene babu, tunda uba na nan, ka bar yaro da ubanka, to uban shi yana cin farali. Menene farali? Zai ci wato one sixth of abin da ka bari, sauran namiji ya ƙwace. Yanzu to menene asabi? Ma'ana wanda zai wait, idan an cire percentage shi ya ƙwace sauran. Yanzu ka mutu ka bar yarinya ɗaya tal, yarinya ɗaya tal. Yanzu za mu gadonka duka, a ba yarinyan nan rabin gadonka. An gane? Sannan a ba ubanka kashi shida. Sannan kuma sauran baban ya ƙwace kuma ya kara. Kaga nan ya ci farali, ya ci asabi. An ba shi percentage, sannan ya zama kan waiting list, ya lashe sauran saboda darajar uba. Idan ka bar mata ba haifuwa, ka bar mma, to mmanka nata na da share, babanka shi ba kira share shi ba. Mmanka na da sulisi, tana da wato cikin, wato tana da wato kashi uku. Matanka na da kashi huɗu, wato kashi, na'am, kashi huɗu. Sannan kuma kai uban, shi uban shi zai ƙwace sauran, shi ba ba shi percentage nan gaba, shi zai ƙwace ne, zai lashe komi ne har da garkenka saboda matsayin uba. Da haka 'yan'uwayena, wallahi mu da iyaye ba kyau. Ina amfanin motanka, ina amfanin gidan da kake yi, ubanka na wahala. Da sahabi ya tambayi Annabi Muhammad, shin akwai sauran biyayyan da zan yi ma iyayena bayan sun rasu? Annabi ya ce, iyayenka darajansu na da girma a kanka. Da farko yi musu, nema musu gafara. Sa'an nan kuma yi ƙoƙarin akwai wani bashi a kansu ka biya. Sannan kuma yi ƙoƙari kana sadar da waɗanda suke dangintaka ya haɗa su da ubanka, ka sadar da su. Wani hadisin ma ce, inna min abarral bir an tasila ahla waddi abik. Daga cikin biyayyen da ya fi komai, ba ma dangin ubanka ba, abokan uban, in ji wai ka sadar da su ko da ba uban. Ka wani Da shi da ubanka kwana ke raba su. Bayan babanka yake bi, asirin shi ke rufewa. Kullum babanka na cikin mota yana front. In za a yi komi gidanku, ku da shi ne. Babanku ya rasu. Yau wannan baban yana New Town cikin lungu. Rentin shi ya kare. Yana fama da zazzabi. Baka san inda baban, abokin babanka yake ba. Allah ya tambaye ka. Wallahi Allah ya tambaye ka. Abin ba wasa ba ne. Ku bar gani wai sallah, sallah, sallah. Akwai hakkokin da zai sayar da mutum gobe alkiyama, in ba ka gane ba, wallahi ka kare cikin wuta. Ka kare, Allah ya kiyaye. Har dai ka san iyaye da ga waɗanda suke bai wasa da su, she ya zama na bayan shi baka ma san yadda suke rayuwa, kuma Allah ya fuwace maka. Dan wana, arzikinka banza ne. Arzikinka banza ne. Sunan ba wai she ka tsaya she lokacin zakka, wanda yake da dan ƙoƙari kadan kadan, lokacin zakka ya ce a ja kai ma wani. Zakka ba kudinka ba ne. Duk wanda ya baka kuɗin zakka, wallahi ba kuɗin shi ba ne. In dai ya ce kuɗin shi ne, to ya riƙa kuɗin zakkan, ka ba shi shekara 2, ya ga annoban da zai samu cikin neman shi. Duk wanda ka cire zakka, wallahi ba kudinka ba ne. Ina gaya muku, ina emphasize. Ka balantana ka ce da shi za ka sadar da zumunta. A'a, zakka hakki ne na Allah, kuma shi ya gwada waɗanda ya kamata a ba. Da zara ya kama, wallahi kar, in kana tsoron Allah, kar ka bari ya kwana wurinka. In kana tsoro arzikinka kar ya gamu da cikas, kar zakka ya yi hawa ɗaya cikin kudinka kuma. Da zara lokacin ya yi, har ma masu cin nan suna maka sallama. In ka ga dama ka amsa, in ka dama baka amsa ba, bismillah. Da haka ba dole ba ne, ba shi zakka za ka sadar da iyaye, abokanan iyayenka ba. Wallahi suna da haƙƙi a kanka. Annabi ya ce ko bayan ransu she ka yi musu wannan, shine biyayyansu. Bayan ran iyaye suna da haƙƙi a kanmu. Shi sa Allah ya ce bayan ransu, wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Addu'an ya zo, addu'an kenan. Allah ka yi musu rahama kamar yadda suka rahmace ni tun ina kankani. Jama'a, iyaye ba kanwan lasa ba ne. Yaran mata, yariya na mace ta yi ma uwarta swaki, wallahi kin gama yawo. Kin gama yawo. Imma Allah ya baki yaran da za su ja kunninki, au Allah ya hana ki yaran, ke da kanki ya tsawaita ranki, ki yi zawo cikin daki har ki mutu ma ba san kin mutu ba, don kin walakanta iyayenki. Ciki biyu kin gamu da ɗaya cikin cikas. Ki zo kina cewa da ce ni man na da dan yaro ma, yaran dangi duka ba wanda zai zauna wurinki, kuma kina bukatan yaro saboda kin yi ma uwarki swaki. Jama'a, iyaye ba wurin wasa ba ne. Duk abin da za ka yi, kai da iyayenka ku rabu lafiya. Kaga kai, mu biyayyanmu da su, muna fama mu da su mu rabu lafiya. Amma su lokacin da suke kula da mu, su suna yi ne with the intention cewa mu zama mutane, mu rayu, ba don mu mutu ba. Amma mu yau kana fama da iyayen kana Allah Allah dai, a tsufa ya zo, wallahi, ana dai gira lokaci dai ne. To kaga tsufa bai da magani. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya mu tsufa bai da magani? Na'am. Amma kai kana Allah Allah ka rabu da su. Amma da ka san kamar zaman su ya fi maka albarka, wallahi da ka nemi albarkan ka wurin su. Da haka kar ka je kana fama da uban wani, alhali baka san inda ubanka ke juma'a ba. Wani ka tambaye motan shi, uban shi bai taba zama ciki ba. Ko an gamu wurin aure, ya ce motan ya cika, wai shi da abokanan shi ne. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل البر والوفاء. Jama'a, Allah ya sa mu kare lafiya. Iyaye ba wasa da su. Allah ya sa aljannan kowa ƙarƙashin iyayenka, indai ka same su da rai. To ko ba ka same su da rai ma ba, Allah ya aje hakkinsu da za ka yi don ka samu aljannan. Domin hakkin iyaye bai yankewa har ran da za ku gamu kiyama. In an gamu kiyama ne, to fala ansaba bainahum, babu wani danjintaka kuma. Wannan kuma kamin a shiga aljanna kenan.
In an shiga aljannan, dangintakan kuma ya komo. Domin Allah ya ce mana cewa waɗanda suka yi imani, suka yi aikin kirki, alhaqna bihim zurriyatahum. Allah zai sada su da zurriyansu cikin aljanna. Allah ya sa muna ciki. Ko ina, domin ceto ya zo, ka yi ceto wanda duka kake so ka kawo su cikin aljanna. Amma kafin a je a yi hisabin tsayuwan alkiyaman, a ba wani iyaye. Wallahi ubanka in ya ganka bai san ka ba. In ka ga ubanka baka san shi ba, matarka baka san ta ba, diyanka baka san shi ba. Aikin lada, in kuma in ka zalunci kowa, in ka ga mai shi cikin layi, wallahi zai karbi hakkin shi ne. Baka cin amanan ubanka, ka gan shi cikin layi zai karbi, a ya ce, "A Allah na yafe, dana ne." A yana nema, domin ranan kowa na neman lada don ya shiga aljanna. In ka ga kowa, wallahi zai karbi hakkin shi ne, ba yafiya. In an cross border, to yanzu wurin lafiya zai zo. Kuma border wurin crossing shi ne da magana. Mutum ya saya yana duban sirati. La haula wala quwwata illa billah. Kuma ba ba da waɗanda za su cross ba. Hatta annabawa addu'a suke yi, "Rabbi sallim, Rabbi sallim." Allah ka sawwaka, Allah ka sawwaka. Allah kenan, ina ga ni da kai? Idan muka sai sirati, yaya za mu cross? Allah kadai sani. Allah ya iya mana. Allah ya shiga mana gaba. Allah mun roke ka tsakaninmu da iyayenmu. Allah, inda muka kuskura musu, Allah ka yafe mana. Inda muka yi daidai, Allah ka sa mu dace. Iyayen inda suka yi fusata ba su bari mun gane ba, Allah mun roke ka, ka ba su hakuri, ka yi musu abin da zai sa su manta, su yarda da mu. Inda kuma muka yi muka dan samu dace, ka yarda da mu, Allah mun roke ka, ka kara muna dace. Allah, duk wanda ke da tsoho ko tsohuwa gaban shi, Allah muna roka, Allah ka sa lafiya. Allah ya taimake shi duban su. Allah kar ya sa ya gaji da su. Allah mun roke ka, iyayen nan waɗanda suke nan, Allah kara ma rayuwansu albarka. Ku da kuka overtake ayyukan ubanninku, wallahi ku kula da iyaye. Akwai wani alhaji yanzu kafan shi, wai a kai shi South Africa a duba kafan, amma yaran sun ce a wai ba kudi. Amma kudin shi ne, business shi ne. Ciki ya yi aure, ya haifo, ya aiwo manku, ya aure ku, ya yi muku, kuka yi school, kuka yi komai. Yanzu ya bar muku aikin, ya zauna. Amma kuna cewa ba za a kai shi South Africa ba. Saboda me? Wai bata kudi ne. To irin wanga yara, ka tama me suke so uban ya yi kenan. Uban kuma ya yi shirum yana kallon su. Ai ba zai ce musu ya yi fushi ba. To irin shi ya faru, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da yaron, da kai da ubanka na, da kai da kudinka na ubanka ne. Gyallin wasu nasu ne, da haka ku yi musu abin da ya dace. Manyanci na bukatan kwadai, wani kayan kwadai da ababa, ku yi musu. Kar ka kula dai kai dai da ka kai kafan rago, kai da matanka ne, da yaranka. Tsofon kurum, gashi nan dai yana fama lungun shi. Wani ma bai zuwa ubansa, bai zuwa ya leka ubansa. Uwan na nan, a aje, a ya kare. Gara gara ma ummannin ma. Muna da wani dan dama, muna ganin lokaci wasu ummannin. Amma uban dai a'a. Balantana ma a ce a yaran uwar gida ke ga, yaran amarya yana can, amarya da ka, shi kenan ya gama yawo. An yanke shi sam. Dan wana kai hankuri, ubanka ba abin wasa ba ne. Ubanka, Allah ya ce kar ka yi wasa da ubanka, mahaifinka, mahaifinka, mahaifinka. Wallahi kar ka bar ya zauna ya yi. Kar ka kuskura. Waɗanda ba su samu iyayensu ba suna tauna yasa. In kaga ka yi daraja duka ya fito kai da iyayenka. In kaga ka lallace, yan uwayenka duka sun ci gaba, ka koma ka bincike kanka wurin iyayenka. Allah ya sa mu kare lafiya. Allah muke roka, inda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Inda muka yi daidai a cikin mizani. Allah, wannan masallaci Allah taimake mu wato hidimanta. Abin da ya saura muna nan muna hidiman, Allah ka sa mana hannu. Masu sa muna hannun, Allah ka saka muku da alkhairi. Duk wanda ke sa hannu, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya sa maka hannu cikin harkokinka. Wayanda muka san da wayanda ba mu san da, mazan da matan, Allah ka sa musu albarka.
Allah mun roke ka, waɗanda muka yi muka sani sunansu na bakinmu, muna musu addu'a. Allah ya fi mu sani su, Allah ya biya bukatunmu da su duka. Allah mun roke ka, ka sa mu kare lafiya. Jama'a, sakonmu na karshe game da batun bisonmu a Wudume. Don Allah, wurin ya kai la haula wala quwwata illa billah. Da haka duk wanda ke ganin kiman gawanka, in ai maka rasuwa, ka duba inda za a aje gawanka, hankalinka ya kwanta. Gawayenmu nan ko mamatanmu nan, wallahi ba bera ba ne. Kana Allah Allah ka yadda shi ka yi firi. Makon ga duka muna zuwa makabarta, amma in ka ga yanda yanayin wurin yake, wallahi, wallahi, in dai kana kishin mamacinka, baka cewa a je da shi a wurin. Don Allah ina ba ku hakuri. Akwai wurare, akwai, ko Bawjiase za mu je mu bisa, bari a je a aje gawanka wurin ya samu kwanciyar hankali. Yau kabari ana ginawa, bai kai haka ba. Bai kai haka ba. A aje mutum, ana aje katako, wani bi ma yana kwance kan kafadansa. Amma ya kamata gawa na cikin kabari, in za ka ma taba shi, ya zama na ka kai zira, hannunka ya kai shige. Kabarin da kanshi ainihi ya kamata in an gina kabarin mutum ya sauka daidai kugun shi, sannan a yi wurin kwanciyan shi. To yanzu ba mu da dama a yi wurin kwanciyan. Yanzu shakkun dai muke yi. To shakkun kuma gashi nan dai gashi nan. Yanzu an aje tabun da yanda za a dibiya kasa ba inch. Ba inch. Da an aje ciyawa ya cika kenan. To yanzu ina kasan zai shiga? In aka yi hadari, shi hadari ya kwace kasan, ganyen na kwance, gawa na kwance cikin ruwa, kuma zai kwanta haka har ranar tashin alkiyama. Ubanka, uwarka, haka za a aje su, haka kurum don ta mutu? Dan uwana, ko sun mutu suna da haƙƙi a kanmu. Mu aje su wuri mai kyau. Madina na nan, Tema na nan, Ashaiman na nan, wani wuri na nan ya doki 4 hours ana ginawa saboda karfin wurin. Mutum ya samu ya kwanta. Amma nan a doki sofir da an yi haka, an yi haka, sha kawo mutum a aje, abinda kanshi ya burme, mutum na kwance just like that. Don ba mu darajan gawa mu. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Allah ya tambaye mu. Saboda shi muka je mu yi bison, mu rufa musu asirin. Wallahi haka za kawo ka. Ka bar aka walakanta gawan wani, kai naka ya gwammaci kidi da rawa. Don Allah, duk masu gawa, wakilan gawaye, akwai Gbawe, akwai wurare, akwai wurin da za a gina wurin, gashi nan gravel yana nan, kana ga wanga ga kabari. Allah muke roka ya ji kan mamatanmu. Allah ya sa suna cikin rahma. Allah mun roke ka suna cikin aljanna. Allah ka karbi bakuncinsu. Allah ka sa mutuwa ya zama musu hutu. Allah mun roke ka, Allah mun roke ka, matanmu Allah ka sa tana cikin aljanna. Dukkan mamatanmu duka Allah ka rahmashe su. Shekaran jiya mammu Hajiya Munira Bayarba can sama, man su, wato kakansu Alhaji Lukman. Mun bisa ta Hajiya Munira, Allah rahmashe ta. Ga matanmu, matan Alhaji can bisa masallaci can, dan uwanmu jiya mun bisa ita kuma Allah ya sa ta huta. Sa'annan matanmu, matan Badaru, Coco Pico, Allah mun roke ka, Allah ka karbi bakuncinta. Ga sister mu Hajiya Munira daga Kaule, jiya muka bisa su waɗanga duka. Allah mun roke ka, Allah ka sa sun huta. Waɗanda kuma muka yi nan an kawo su ba mu san su ba, amma musulmai ne, Allah ka karbi bakuncinsu. Jama'a, mutuwan kenan. Yanzu in ka fita, in ma ka koma, au kar ka koma. Yasa kowa ya gyara. Wanda muka bisa jiya, matan Badarun ga, ta kai yara school, ta wanke yara, ta kai su school, ta dawo ta park mota kenan, ta sallame mu, ta wuce kiyama. Yara da su dawo school ba mansu. Ina manku? Ta je Supercell ne, to ta je shopping mall ne? A, ya kare kenan. Ya kare kenan. Dan uwana, haka za a yi da ni, haka za a yi da kai. Amma ina, a yaushe, a wani wuri, dare ne, da rana ne? A, haka za a yi. Haka za a yi. Wai wani baba da matarsa cikin daji, da aka gamu da dan naman daji, baban ya cire agwadan shi. Matan ta ce, "Alhaji, ba za ka gudu ka bar ni ba?" Ya ce, "Insha Allah haka za a yi." To kaga irin wannan kenan. Bai son ya ce eh, ya ce, "Insha Allah haka za a yi." Ko bai ko ya kai, cikin daren da rana, cikin ɗaya mun tashi. Ka kai da rana baka kai dare. Ka kai dare baka kai rana. Ka ga safiya baka ganin rana. Haka Allah ya ce. Allah ya sa mu kare lafiya. Allah ya tausaya mana.
Allah ya mana gafara, Allah ya mana jin kai, Allah ya gama ayyukanmu da karba, Allah ya sa muna cikin masu dadin kai. Malam Umar, sakonnin da ake bashi duka ya isa, Allah ya karba, Allah biya bukata. Dukkan alhazaimu masu kokari da wannan hidima da kokari da malumma, Allah mu roka shiga musu lamarinsu. Allah ka kiyaye dukiyoyinsu, Allah ka sa ma nemansu albarka, Allah ka rama musu da alkhairi. Da gidanmu Haji Dauda, Allah kawo muna shi lafiya. Allah mun roke ka, waɗannan dukkan masu taimakon, Allah ka sa a dace. Dukkan masu gidajenmu da suka yi tafiya, wasu sun je umra an dawo, wasu na shirin tafiya, duk inda kowa za shi, matuka abinci za shi ne, Allah ka yi mai katari. Yaranmu kasan waje, Allah ka sa su dace. Allah ka san mu Ghana ka zauna da mu lafiya. Shugaban kasa, Allah kara mai daraja, Allah ka kara mai kwazo, ka kara mai kwakwalwa, yanda za a yi kasan ya kwanta, Allah ka yi muna dalili. Allah mu ka sa muna hannu, Allah ka sa muna albarka, ka sa mu kare lafiya, ka kara muna zaman lafiya. Duk inda ba zaman lafiya, Allah ka kwanciyar hankali. Dukkan mu Allah ka ba kowa lafiya da zaman lafiya. Dukkan ayyukan mu Allah ka sa albarka, yaran mu Allah ka sa musu albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. صلى اللهم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل جعلهم كعصف مأكول. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
ولك الحمد.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم صل على محمد كما صليت. اللهم بارك على محمد وعلى كما باركت على عذاب القبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله.